Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 28. Anisa bata tashi ba sai wajen ƙarfe 9. Bayan ta yi wanka ta sanya riga da zani na atamfa. Indomi ta dafa musu ta hada da sauran kazar jiya. Da kanta ta saka mayafi ta fita ta kai masalu mai gadi. Ya karɓa yana ta godiya. Anisa na dariya Hausa shi. Sun daɗe suna hira tana faɗa mai za ta dinga zuwa yana koya mata fulanci. Dariya kawai ya ce mata sai ta zo. Haka ya ce ƙoshi yana ta saka ma Bello da Anisa albarka. Ita ma bayan ta koma ta wanke abin da ta bata ta adana. Ta dawo falo ta jona kallo. Wanda da ƙyar ta iya kunna faskekiyar TV mai kama da majigi. Haka ta yi ne cikin gidan tana kallo sai sallah ke tare ita. Tun bayan indomin safo ta ƙara dafa komai ba sai dare. Har ta kai ma mai gadi nashi ta karɓo kular ɗazu ta safe. Ta shigo ta kai kicin ta ɗauko nata ta fito falo. Ta zauna kenan sai ga Bello ya shigo da kwalaye a hannayensa. Bayan shi kuma Salihu ne ɗauke da kaya. Nan suka shiga kicin. Ganin sun fito ga Salihu mai gadi a wajen yasa ta ce sannu da zuwa. Da ƙyar ya amsa yana wani cije baki. Daga nan kuma mai gadi ya shiga shigo da buhunhuna. Sai da ya sawu uku sannan ya gama. Bai mata magana ba, ita ma bata ƙara bi ta kanshi ba, ya je shiga kicin. Bai daɗe bai fito da apple a hannunsa da madara Hollandia ya shige bedroom ɗinsa. Wuf ta tashi ta fada kicin ɗin nan ta ga store buɗe shaƙe da kaya. Abin da ya bata mamaki da abin da ta rubuta sai da aka siyo su. Dama already kicin ɗin da fridge guda biyu har da freezer, sai ta jera duka abin amfanin wanda ba zai yi saurin lalacewa ba kamar kwai da sauransu. Aya da dabinon ma a ciki ta saka, ɗayan kuma ta jera ruwa da madara sai maltina da kayan itatuwa wanda ba su dame ta ba, ta san kayan Bello ne. Su magi kuma ta zuzzuba cikin wasu ƙananan robobi da ta gani a durowa ɗin kicin. Komai dai ta saka shi a mahallin shi. Ta yi murna da ta ga har da fulawa da ta ce siyo mata. Abincinsu na Kanuri ne dai bai ga ko ɗaya ba ta ga ko ɗaya a ciki ba. A ranta dai tana cewa hakan ma na gode Mr. Bello. Sati ɗaya kenan da zuwan su Kano tun daga ranar da ya siyo mata kayan abinci. Wata magana ba ta ƙara haɗa su ba. Sai mata kwana ba ta saka shi a ido ba. Sanda za ta fito daga ɗaki har ya fita, wani lokacin kuma tana ɗaki tana sallar isha'i zai shigo. Babu ruwanta da shi. Baya neman ta, ita ma baya gabanta. Iyakarta ta tayi da safe ta yi musu abin karyawa ita da mai gadi. Ta fita ta kai mai nashi, ita ma ta ci nata. Tana share duka ɗakunan. Ɗakin shi ne bata taɓa shiga ba. Wani lokacin ma ta fi zama a falon farko. Girki ko bata iya ba sai dai ta kwaɓa shi haka nan. Dan ma wasu girke-girken zamanin wajen sa alheri ta koya, wasu kuma a makaranta. Kafin sati ɗayan Anisa ta sake cika ta yi ƙiba tunda tana cin abinci mai kyau ta kwanta waje mai kyau. Ba ta da damuwar komai sai ke wasu dada. Gashi ba ta da waya a hannunta. TV ce kawai abokiyar hirarta a gidan. Haka take yi ni ko gajiya ba ta yi da kallo. Shi ko Bello kafin ya rufe sati a makarantar biyu ke sunansa ya zaga ko'ina. Barin ma department ɗinsa na maths, 'yan mata da dama kamar su sume saboda ganinsa. Gashi ya iya koyarwa duk daƙiƙancin sa har ya koyar da kai sai ka gane. Ga iya sarrafa harshe wajen turanci ka ce wani mangwafaf ne. Ga kuma iya diresin ga aji. Cikin lokaci sunansa ya zagaya cikin jami'ar ta Bayero, kowa sai labarin sabon malamin department ɗin lissafi yake. Tun da ya fara ɗaukar sa karatu bai yarda mu'amala ta shiga tsakaninsa da kowa ba. Ko a cikin hall ɗin karatu fuskarsa ba a sake take ba. Abin da ya kashi kaɗai yake yi ya fita ya ba su waje. Tun daga yan level 1 har zuwa yan high class ɗin yana ɗauka, kafin ya rufe sati wasiƙu sun fi 10 a cikin ofis ɗin shi na masu son ƙulla soyayya da shi. Baya damuwa domin tun yana makarantar kwana ya saba da irin su. Washe gari ta kama Juma'a ce babbar rana, kuma garin an tashi da ruwa na safe sakamakon lokacin damuna ne. Anisa tana jin an fara ruwa ta sake shigewa cikin bargo. Bacci na ƙara yi mata daɗi.
Ba ita ta tashi ba sai wajen ƙarfe 10, lokacin ruwan ya ɗan tsagaita. Wanka sai ta shirya cikin doguwar riga ta material mai kalar ja da baki. Ta ɗaura ɗan kwalin kayan a kanta wanda ya tudu saboda fakin ɗin gashi da ta yi. Kicin ta nufa tana duba abin da za su karya da shi. Dankali ta fere ta soya musu da kwai, sai kuma ti, sai soyayyen biredi. Sai da ta fara miƙa mai gadi na sannan ta dawo falo. Ta tuna ta hankali kwance, duk zatanta Bello ya fita baya gidan. Yini ta falo tana kalle-kalle sai wajen la'asar sannan ta koma ɗaki. Ta yi sallar la'asar ta sake fitowa. Abin da ya bata mamaki shine da ta fita falon farko ta buɗe windon falo. Da ta fita falon farko sai ta buɗe windon falo domin iska ta shigo, NEPA sun ɗauke wuta, ko falon farko ya fi iska. Motar Bello ta hanga a harabar gidan sai da ta ji gabanta ya faɗi. Ha kurin ta ji jikinta bai bata ba. Dama Bello na nan ne ko kuwa dama yanzu ya shigo? Ganin ba ta da mai ba ta amsa ya sa ta koma ta kwanta akan kujerar tana tunanin zuci. Ƙarfe 5 na yamma ta tashi ta saki labulen winda ta koma a falon su. Kicin ta koma ta dafa musu taliya da miyar kifi. Ta zuba mai gadi. Bata kai mai ba sai da ta koma ɗaki ta yi wanka ta yi sallah ta fito ta saka mayafi ta kai mai. Bayan ya karɓa ne yana godiya za ta tafi. Ta ji ya ce, "Hajiya, wai ni ko Alhaji lafiyar shi kuwa? Yau kwata-kwata bai fito ba." Gaba Anisa ne ya faɗi ta tana kallon Salihu. Karo na biyu gabanta ya ƙara faɗuwa. Da ƙyar sai dariyar yaƙe ba sun san da bakin ta ya furta baya jin daɗi ne, amma ya ji sauƙi. Cikin jimami Salihu ke faɗin, "Ayya, haba, ko da na ji. Yau kwata-kwata bai fito ba, Allah ya ƙara afuwa." Bata amsa mai ba ta wuce zuwa cikin gidan gabanta na faɗuwa. Ko da ta koma falo sai ta sa abincin a gabanta, haka kurin jikinta ke bata ba lafiya ba. Wata zuciyar ta ce, "Karki damu kanki, kin san shi da shegen zaman ɗaki kamar mace." Fara cin abincin ta sai amma kuma wata zuciyar na cike da fargaba. Bata wani ci sosai ba ta miƙe ta kai kicin ta rufe ta wanko hannu ta fito. Har za ta wuce ɗaki sai ta ji kamar zuciyarta na janta ta shiga ɗakin Bello. Ba tare da ta sani ba kawai ta juya ta tura ƙofar bedroom ɗin nashi. Sai kuma ƙofar ta buɗe. Cikin garamar sallama ta tura kai ɗakin tana ɗan kalle-kalle. Gabanta ne ya harba da ƙarfi. Ganin Bello kwance a kan gadonsa yana kallon silin. Irin kwanciyar da ne ya ba ta tsoro. Tana shigowa ya wurgo idonsa yana kallon ta. Daga bakin ƙofar ta tsaya tana kallon sa. Cikin mamaki ganin idanuwansa sun yi jajir. Ƙwalla duk ta bushe mai ta gefen fuska domin ɗakin akwai haske. Har za ta juya ta tafi sai kuma ta fasa ta sake waigowa tana faɗin, "Ashe lafiyar ka kalau," ta faɗa tana kallon shi. Bai iya mata magana ba sai da ta ji halin shi ido lokaci ɗaya ta ga wasu hawayen sun biyo gefen kunnensa. Zarar ido Anisa ce tana kallon sa cikin mamaki da faduwar gaba. Cikin sarƙewar murya take faɗin, "Ba ka da lafiya ne?" Ta faɗa tana kura mai ido. Amma sai ta ga ya ƙara rufe idanuwa ya buɗe, wasu hawayen sun sake zubowa. Su suka ƙarasa gabanta ya faɗi. Ta gane ba lafiya ba. Domin ita ba ta taɓa ganin Bello na kuka ba tun da take da shi. Da hanzari ta ƙarasa kusa da shi ta durƙusa ta ɗora hannunta a gefen shi ta ji wajen ya jiƙe da ruwa. Idanta ta kai wajen tana duba lokaci ɗaya ta taɓa kayan baccin da ke jikinsa jike da ruwa har da zarni na tashi. Hannunta ta kai hancinta lokaci ɗaya ta zaro ido. "Fitsari kai a kwance?" ta faɗa lokaci ɗaya tana kallon sa. Yana so ya yi magana amma bakinsa kamar an ɗaure. Yana so ya motsa hannun shi ya kasa, yana so ya tashi shi ma ya kasa. Ga maganar da yake so ya faɗa tana cikin zuciyarsa amma ta gagara fita daga harshensa. Kansa ne yake ƙoƙarin ɗagowa sai ya koma kuma ya langwaɓe. Gefe bakinsa ya wune yake zuba. Lokaci ɗaya hawaye yana fitowa daga cikin idanuwansa. Anisa da ke kallon yanayinsa ƙirjinta na dukan tara tara ta ce, "Ka kasa tashi ne?" Ƙoƙarin daga mata ido yake amma ya kasa.
Riƙo hannunsa ta yi, idanuwanta sun ciko da ƙwalla, ta ce, "Kai mun magana mana, Uncle Bello, me ya faru da kai?" Bai iya magana ba illa hawaye kawai yana binta da ido. Lokaci ɗaya bakinsa na zubar da yawo. Anisa ce ta ji kuka ya kama ta, ta fashe da kuka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji a ce ka daina magana, ka daina tafiya. Na shiga uku ni Anisa." Ta faɗa tana ƙara sakin kuka. Shi ma hawayen yake yana kallon ta, lokaci ɗaya halittarsa ta canja. Ya dawo kamar wani dolo. Gabanta ne ke faɗuwa, tana kallonsa tana share ƙwalla. A fili ta ce, "Allah kenan. Gare sa muka zo kuma gare shi za mu koma." Take faɗa wani tausayin Bello na ratsa ta. Na ganin yadda ya koma lokaci ɗaya. Mr. Bello fa shine a kwance cikin fitsari, bakinsa na zubar da yawo. Kila ma tun kwanciyar jiya ne abin ya same shi. Haɗa kai ce da gwiwa tana kuka, tana tunanin wajen wa za ta kai kukanta, wajen wa za ta nemi taimako. Wayarta da ke kan durowa ɗin gadon ta shiga neman ɗauki, da hanzari ne ta ɗaga tana hawaye. Ta ɗauki wayar. Bata gane sunan mai kiran ba domin hankalinta baya jikinta, da sauri ta ɗaga kiran. Lokaci ɗaya tana fashewa da kuka. Cikin firgici da tashin hankali Mukutar da ke gaban Dada da Anti Rahila ce, "Anisa ta ɗauki wayar kuma tana kuka." Kuka. Kuka da ta fashe da shi lokaci ɗaya tana faɗin, "Haba, ni na ji a jikina wallahi wani abin ya faru da Bello ko Anisa." Cikin tsoro da tashin hankali ya Mukutar ya ce, "Anisa, ki daina kukan nan mana. Ki sanar da mu me ya faru, tun wajen ƙarfe 2 na rana nake kiran lambar Bello. Baya ɗagawa. Gabaki ɗaya hankalin mu ya tashi, me yake faruwa ne?" Cikin kuka Anisa ke faɗin, "Ba za ku same shi ba ya Mukutar. Yana ji kana kira amma ba zai iya miƙa hannu ya ɗaga kiran ka ba." Cikin tsoro ya Mukutar ya ce, "Inna lillahi, me ya same shi?" Ya faɗa yana jin gumi na keto mai. Dada ko kuka take, Anti Rahila ma ta shiga tashin hankali. Cikin share hawaye Anisa da ke kallon Bello take faɗin, "Ya Mukutar, Uncle Bello ba iya tafiya, ba iya magana, ba iya motsawa. Gabaki ɗaya gangar jikin shi ba ta motsi sai ido kaɗai, ko fitsari ma a kwance, ku zo ku taimaka mana don Allah." Take faɗa tana gunjin kuka. Shi ma Bellon da ke jin ta hawaye yake lokaci ɗaya, ya wuna ƙara zubowa a bakinsa. Gabaki ɗaya Mukutar da Anti Rahila suka ɗau salati domin wayar tana spika ne. Zamewa da ce ta zauna tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani lamari ne wannan ya faru da Bello?" Dafa kai ya Mukutar lokaci ɗaya yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Anti Rahila ko kasa magana ta yi. Dada ko kanta ta dafe tana sharɓar kuka. Numfashi ya Mukutar ya saki kafin ya ce, "Dada, ku shirya mu tafi saboda Anisa yarinya ce, ba za ta iya da Bello ba." Da sauri Dada ta miƙe tana faɗin, "To mun tare mu hanzarta mu je mu ga halin da Bello ke ciki." Bai ƙara magana ba ya fice, Anti Rahila ta mara mai baya. Ba su tsaya ɗaukan komai ba, Dada ce ta ɗauko mayafi haka antin tana goye da Jiniyo. Ya Mukutar na ɗauke da Hibba. Wayarsa kaɗai ya ɗauka suka fito. Malam Inuwa ne ya tuƙa, sauran tawagarsa kuma suka rufa musu baya. Kafin su fita anti ke masaleri magana tare da sanar da su su kula da gidan. Sai sun dawo. Su ma jajanta lamarin suka yi na jin Bello ba lafiya. Anisa ce ta sullubar da wayar daga kunnenta tana ƙara sautin kukanta. Bello yana kallonta. Yana so ya yi magana amma kuma ya kasa, sai dai yana kallonta da idanuwansa wanda suka gaji da zubar da ƙwalla. Anisa ce ta matso kusa da shi ta riƙe hannayen suna kallon sa. Kai tsaye ba ta samu damar magana ba ta fashe da kuka saboda tausayin da yake bata in ta kalle shi. Gefen gadon ta jingina da kanta tana kuka mai cin rai da tausayi. Sun ɗauki tsawon lokaci haka kafin ta miƙe zaune ta share ƙwalla. Kallonsa ta tana faɗin, "Na san ka gaji da kwanciya ko?" Ƙuri ya mata da ido cikin zubar da hawaye ta ce, "Na san kuma kana buƙatar a canja maka kaya da wajen kwanciya ko?" Limshe ido ya buɗe yana kallon ta. Kuka Anisa ta ƙara fashewar shi kafin ta ce, "Ya zan yi? Ban san ya zan yi ba." Take faɗa tana ƙara dukewa tana kuka. Nan ma sai ta gaji da kukan sannan ta tayi ta fara ƙoƙarin ɗaga shi amma ta kasa, sai ma faɗawa da ta kanshi tana nishi.
Ɗagowa ta tana kallon sa tana share ƙwalla. Rasa yadda za ta yi da shi ta sai kawai ta fice daga ɗakin. Ta share ƙwalla. Ta tausayin halin da Bellon ke ciki. Harabar gidan ta fita tana kuka. Salihu na ganin ta hankalinsa ya tashi. Yana tambaye ta ko lafiya? Cikin kukan Anisa ta ce, don Allah ka zo ka taimake ni. Cikin da tausayi ya kalle ta kafin ya ce, jikin Alhajin ne? Kai ta gyaɗa mai kafin ta juya ta koma cikin gidan. Ya bi bayan ta tiryan tiryan zuwa bedroom ɗin Bello. Halin da Salu ya iske Bello a ciki shi ma sai da ya mai kwalla. Cikin hawaye durƙushe gaban gadon yana faɗin, hasbunallah wa ni'mal wakil. Me ya faru da kai haka? Anisa da ke share kwalla kanta ya fara ciwo saboda kuka. Ta ce, don Allah ka taimaka mu canja masa kaya. Ta faɗa tana toshe hancinta. Cikin sauri ya miƙe yana faɗin, to Allah sarki. Ya faɗa yana share ƙwallon shi ma. Wajen kanshi ta ɗago, shi kuma ya kama wajen kafafuwan suka sauya mai wajen zama. Suka maida shi tsakiyar gadon saboda wajen ya riga ya ɓaci. Da hanzari ta buɗe wardrobe ɗinsa ta lalubo jallabiya ta miƙa ma Salihu ita. Ita sai ƙarfin halin zare mai rigar batun da ke jikinsa tana yi tana share ƙwalla. Haka zalika ita ta cire mai wandon baccin jikin shi. Salihu ya taimaka mata. Kasa jura kallonsa ta yi, ta juya tana faɗin, ka canza mai wandon jikinsa, ba zan iya ba. Ta faɗa tana share ƙwalla. Wajen wardrobe ɗin ta koma ta sake ciro mai boxer ta miƙa wa Salihu. Duk da haka ba ta jiyo ba. Salihu mai gadi shi ya canza mishi. Ya saka mai jallabiya, amma wajen saka jallabiya sai da ta taimaka mai suka maida shi suka kwantar. Yana bin su da ido. Wannan karan babu hawaye, sai dai da ganin yadda yake lumshe ido zaka fahimci tsantsan halin da yake ciki. Kwashe kayan da suka cire mai ta shiga ban ɗaki da su, ta jefa su a botiki. Nan Salihu ya fice ya bar ta tana zaune a ƙasan kafet ɗin, ta yi tagumi. Lokaci bayan lokaci tana share ƙwalla. Wayarta da ke yashi a ƙasa ta ɗauka. Ko da ta duba wayar ta mutu saboda tsabar kira tun safe. Tana nan zaune tana kallon sa lokaci bayan lokaci, shi ma yana kallon ta. Kafin kuma ta ga ya lumshe ido. Sai ya daɗe haka kafin ya sake buɗewa. Tun tana share hawaye har idanuwanta suka bushe. Tunawa da ta yi ba ta yi sallah ba ne yasa ta zabura ta miƙe ta faɗa ban ɗaki. Ta ɗauro alwala. Ta fito kenan sai ta tuna ba ta da hijabi a ɗakin. Da sauri ta koma bedroom ɗin. Sai ta ji kamar yana kallon ta, tana juya ta ga idanuwanta a kansa. A kanta tausayinsa ya ƙara kama ta, cikin muryar kuka ta ce, zan dawo. Hijabi zan ɗauko. Yana so yi magana amma kuma ba hali, lumshe ido ya buɗe har ta fice daga ɗakin zuwa ɗakinta. Hijabin ta ɗauko ta dabe ɗin, yana kallon ta ta da kabbarar sallah. Shi ma yana so tun ɗazun ya ce zai sallah amma babu baki kuma babu alamar da zai nuna hakan. Bayan ta yi da sallar isha'i shafa'i da wuturi tai ta dukar da kai tana addu'a tana hawaye. Tana waigowa suka haɗa ido. Cikin tausayinsa ta ce, kana so ka yi sallah? Limshe ido ya buɗe mata alamar i. Miƙewa ta ta cire hijabin kafin ta isa kusa da shi, da ƙyar ta iya ɗago kansa. Ta kara mai wani fulan a bayansa. Bayan ta ja tana numfashi tana kallon sa. Sama ya mai da idanuwansa kawai yana kisuma yana alwala. Kallonsa da ke cike da tausayi lokaci bayan lokaci tana share kwalla. In Anisa na kallon sa ji take kamar ta saka kuka, amma kuma zuciyarta ta ke kashe da tausayin Bella. Tana nan zaune ta tasa shi a gaba tana kallon sa. Karfe 10 na dare Anisa ta ji karar buɗe ke da shigowar motoci. Tawagar ya Mukutar. Mai gadi na musu barka da zuwa. Cikin ai da hanzari ta miƙe. Sun wuce falon farko suka ji babu motsi. Sun isa falo na biyu suna raba sallama suka ci karo da Anisa wacce ta taho idanuwanta duk sun kumbura. Tana ganin suna da ta isa jikin da ta fada lokaci da tana sakin kukan da take rikewa tun ɗazun. Rungume ta da tana faɗin, bar kuka Anisa. Ya Mukutar bai tsaya ba ya nufa cikin bedroom ɗauke da Hibba da ta barci.
Anti Rahila ta bi bayan shi. Dada ce ta riƙo hannun Anisa suka mara musu baya.